Namiji baya kaɗan, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashin alkiyama. Littafin namiji baya kaɗan, littafi na ɗaya, za ku saurara daga bakin Abubakar Saddiq Namiji. Wanda ya samu rubutu daga shahararren marubuciyar nan Aisha Aliyu Garkuwar Fulani, wanda ni kuma na sadaukar da labarin kacokan ɗin shi ga Bintu Bukar Abba, Barista Bintu. Na sadaukar da karatun labarin da na yi a gare ki. Allah ya ƙara girma, Allah ya biya buƙatu, Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ƙara haƙuri, Allah kuma ya cika miki burinki na duniya da kyama. Albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya irin kulawa da kike da marayu. Kamun nan, Allah mai iko mai tsara abinsa yadda ya so, wallahi, wallahi. Na rantse da Allah da ya halicce ni, ina jin daɗin yadda kuke min addu'a masoya magoya baya, saboda ina ganin fa'idarsa. Hakanan kuma ina jin daɗin yadda kuke ba mu kula, kuke ba mu shawarwari yadda ya dace akan al'amarinmu na rayuwa. Hakanan dole ne mu yi haƙuri da wasu, wasu kuma su yi haƙuri da mu. Na tabbata masu haƙuri da mu sun fi yawa akan waɗanda muke haƙuri da su. Shi yasa zan yi amfani da wannan dama wurin na ce dukkan wanda muka ji mun yi masa ba daidai ba, ya haƙuri ya gafarce mu. Hali ne na ɗan adam, ajizanci. Tabbas mu ɗin 'ya'yan adam ne, kuma mun kasance ajizai, ba za mu iya wadatar da kowa ba, daga ciki har da masu son mu, waɗanda mu ɗin mun san suna son mu. In banda soyayya, me zai sa mutum ya zo gare ka? In banda soyayya, me zai sa mutum ya ɓata lokacin saurin sauraron ka? In banda soyayya, me zai sa mutum ya ɓata kuɗinsa ya sa ya kira ka? In banda soyayya, me zai sa mutum ya rinka ambatan ka? In banda soyayya, me zai sa mutum ya dinga ba da labarin ka? In banda soyayya, me zai sa mutum in yi sallah ya sako ka a cikin addu'arsa? In banda soyayya, me zai sa mutum, ku yi tunani, wani ko iyayensa bai ma addu'a, subhanallah, wani ballantana har ya ma dan uwansa. Wannan babban kuskure ne. A duk lokacin da ka zauna ka yi sallah ko kika yi sallah, kada ki manta iyaye ana yi musu addu'a ba sai sun rasu ba, kamar yadda suke ma 'ya'yansa addu'a, wanda ko bayan ransu 'ya'yansu za su ci gaba da yi musu addu'a domin neman rahaman Ubangiji, wanda dama amfanin haihuwa kenan su yi masa addu'a. Wannan tunatarwa ne a gare ku. To bara na waiwayo na dawo ga mutanen Jalingo. Alal haƙiƙa abubuwa da suke yawan faruwa a nan garinmu ko a ƙasar mu arewa baki ɗaya, ba ma kamar sauran jihohi da muke cikin muka fuskanci ƙalubale kala-kala. Wai ko kun san menene yake kwantar da tarzoma? Ko kun san menene yake kwantar da duk wani abubuwa na wanda kuke ji ba daidai ba? To addu'a ce. Wannan cece ku ce ba zai kai mu ko ina ba. Dukkan wani abun da yake faruwa babu abun da Allah baya maganin sa. Saboda haka ina a nawa shawarin da zan ba ma al'umman da suke Taraba gaba ɗaya, ba ma na Taraba ba, na kowane ina, idan suka tsinci kansu da irin wannan hali na tashin hankali wanda ba a sa masa rana, wanda idan dai ya riga ya faru ya faru, kuma idan ya faru ana shiga wani yanayi na tsawon wani lokaci. Abin da nake son na jawo hankalin al'umma ta gaba ɗaya da suke wannan yanki, don Allah dan Annabi ku tsaya a wajen addu'a, kada ku ja da baya, kada kuma ku ji ko yaya yake, kada kuma ku rinƙa ce ku ci akan abin da bai shafi wannan abun ba. Abin da nake nufi shine kada wani abu ya faru ka ji an ce abu ya faru sai ka tsaya kana wani kalan magana wanda bai dace ba. A'a, laifin kaza ne ko laifin kaza. Ku kaddara wannan muƙaddari ne daga Ubangiji, haka nan Allah ya tsaro mana, ya kaddaro mana. Saboda haka sai mu roki Allah, mu gode masa da ni'imar da ya mana, sannan kuma mu ci gaba da addu'a akan yanayin da ya jarabce mu a ciki. Allah Ubangiji ya ba mu ikon cimma nasara a halin da muke ciki. Allah Ubangiji shi yake ya karɓi bayansa waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda suka yi rauni Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuma ba su ji ba su gani ba Allah ya sa su suka shiga cikin wannan ƙangi. Ya Allah ka fitar da su, ya Allah ka lura da su a duk inda suke, ka zama mana garkuwa a al'amuran mu gaba ɗaya kamar yadda kake kai ne garkuwar mu. Ya Allah Ubangiji, muna tawassali da sunayenka kyawawa tsarkakakku. Ya Allah, ya Allah, Ka yaye mana fitina a duk inda take. Ya Allah, duk mai tada fitina, ya Allah, kai bawanka ne shi, kai ka san inda yake, kai ka san makwancinsa, kai ka san yadda za ka kama shi, kai ka san yadda za ka yi ka hukunta shi. Ya Allah Ubangiji, ka hukunta shi daidai da laifin da ya yi. Ya Allah, ka shirya da duk wasu masu tada husuma. Ya Allah, ya Allah, albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ba mu ikon yi maka biyayya. Ya Allah, kar ka bar mu mu da kanmu. Addu'a nake son ku ci gaba da yi a duk al'amarin da ka tsinci kanka a ciki, ka roki Allah, shi ne zai amsa maka. Amma kar ka yadda ka rinka danganta shi da wani abu, ko da ko wannan hali ne na kafirci. Ka ce kaza kaza kaza, shine kafiri ne kawai, bai san menene tawakkali da dangana ba. Komai yana kallon kuskure in kai shine tukun abu zai faru da kai ko kuma akasin sa. A'a, ku yi addu'a. Duk abin da ya zo ma bawa, addu'a ita ce mafita. Saboda haka addu'a za mu tsaya da shi. Ya Allah Ubangiji ya shiryar da mu, ya Allah Ubangiji ya shirya na baya, ya Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, marasa lafiya ya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke neman abinci fitina ya hana su neman abinci, ya Allah ka sauƙaƙe mana fitina da yake fama da mu. Ya Allah ka zamar da shi tarihi kamar yadda tarihin abubuwan baya suka gabata. Ya Allah ka sa wutan ya kwantu ya mutu. Duk masu niyan tada shi, ya Allah ka shirya su idan masu shirya ne, idan kuma ba masu shirya ba ne, bayinka ne, kai ka san yadda za ka yi da su. Wannan kenan, wannan saƙo ne daga bakin Abubakar Sadiq Namiji. To a cikin labarinmu na Namiji Baya Kaɗan, littafin da ya samu rubutu kamar yadda na sanar da ku daga shahararriyar marubuciyar nan, wato Aisha Ali Garkuwar Fulani. Ita ce ta rubuto muku shi, ni kuma Abubakar Sadiq Namiji Wan mai koyon karatu nake son na karanto muku shi. To, ta fara rubutun labarin kamar haka. Zaune suke a falo cikin hiran jin daɗi, don yau gidan a cikin nishaɗi yake. Mahmud da yanzu ya shigo cikin miskilanci ya zauna gefen mamin shi, tare da taɓe fuska yana huci kamar maciji. Ya kalli Khadija da ke gefe riƙe da waya tana magana, daga dukkan alamu da mutumin da ya kora yanzu take magana. Tana katse kiran ta juyo cikin tsurawa Mahmud ɗin ido da alamun tuhuma, shi ma idon ya tsira mata tare da katse ta cikin haɗa fuska ya ce, wallahi ni kunya kike bani, ji irin mutane da suke zuwa suna buga mana layi a ƙofar gida, sai ka ce sun samu gidan mai. Duk gayyan tarukucin mazan da kike tarawa, kalle su fadan Allah. Ita kuwa harara ta watsa mai cikin ɓacin rai, ta juya ta kalli mami da anti da ke wurin ta ce, wallahi mami kuwa yaran nan faɗa ya fita daga ido na, fi sabilillahi duk wanda ya zo gona sai ya kore su, ko ni sa'arsa ce, ni wallahi ban san raina, ban san raini haka. Jiya fa yayi wa Suleiman rashin mutunci, yau kuma gashi ya kore Alhaji Bashir. To me yake so da ni? Me yaran nan yake so da ni? Shi ma fuska ya haɗe yana kai da Allah ki yi ta tara tsofaffi bayan ba iya riƙe ki da gaskiya za su yi ba, ko da sun aure ki ma. Mami ce ta kalle su cikin kosawa da hali irin nasu na 'yan da kuma nuna sabo sun saba, yanzu sai ta sa'in sa an jima a su suna ta hira da kuskus tsakanin su, amma nan shi yasa bai kamata a shiga tsakanin ku ba. Saboda wannan dalili yasa ta miƙe tana, to kai Mahmud, me yasa kake kore mata bakinta? Kai wani irin ƙani ne haka? Ai bai kamata kana haka ba. Anti ma miƙewa ta tana, ke Khadija, ke Khadija, ya aka yi har ya san da bakin naki suke zuwa har kuma yake kora miki su? Baki ta turo cikin nuna shi da yatsa ta ce, wallahi anti yaron nan ya cika sa ido, yaro ne kamar maye. Bata kai ga rufe bakinta ba ya taso cikin fushi ya tsaya gabanta yana nuna ta da yatsa, har jikinsa na ɓare, a fili ake ganin ɓacin ransa, muryarsa na rawa ya ce, wallahi ina gaya miki ki daina ce min yaro, wallahi ki kiyaye ni. Waye yaron? Sai ka ce wata kanwar uwa ta ce ke kina ce min yaro. A fili ɓacin ransa ya bayyana. Eh, an ce maka yaron. Shekara nawa ne tsakaninmu da kai? Ko ka manta na tuna maka? Ina kwana kwanan nan ne nake shirya ku kuke tafiya firamare, ko ka manta ne? Haɗe fuska yayi tare da matsowa kusa da ita cikin yin ƙasa da murya tare da ɗan tsura mata ido, yana mai lumshe idonsa tare da haɗa leɓɓan bakinsa guda biyu. Khadija, wallahi shi namiji baya kaɗan, ki daina ce min yaro, ko wai ni na yi kaɗan Na san na yi miki yawa ne, ba kaɗan ba ne. In kuwa shakku kike yi, na yi miki alƙawari gaba kaɗan za ki gane haka. Dariya ta ɗanyi cikin rashin ɗaukar kalaman shi da komai, ta ce, wani ba, amma ban da ni, don ni kan wallahi baka isa ba. Kana sane ne antinka ce, amma dan ka raina min wayo sai kake ce min wani Khadija. Kai tsaye wallahi sai na haɗa ka da Abba tukun zaka gane. Murmushi ya ɗan yi tare da cewa, an in ce miki anti, wallahi na watsa burin raina. Zan jawo ma muradin raina na kaso ne kawai idan ina kiran ki da anti. Miƙewa ta yi tana ɗan takawa a hankali, hitsinta nan suna juyawa cikin rausayarwa ta ce, wallahi kai Mahmud ka fiye son girma, sai ka ce wani gyambo. Shi kuwa ido ya tsura wa bayanta tare da sauƙi ajiyar zuciya yana mai lasar leɓɓan shi da tuni sun fara bushewa tsabagen wani kala. Irin murya ya ce, ɗazu na ga wata mai kama da ke a bakin titi, komai naku iri ɗaya. Juyowa ta yi cikin haɗa fuska ta ce, mai ƙiba ko fara, his da yawa ko? Ido ya ɗan lumshe cikin ɗaga mata gira ɗaya ya ce, ya aka yi kika san haka take? Ai na san da an ga mai irin siffata sai a ce muna kama, ni wallahi ban san ƙibar nan kwata-kwata. Shi ma miƙewa ya yi ɗan tako ya matso cikin raɗa ya ce, ke wallahi mace mai ƙiba ta yi a rayuwa, ni ban san mace siririya, me zan yi da ramarta? Mace kam ka samu ko ina nata ya fito bulbul kamar yadda kike nan, ai ya fi ko? Ni na san ban sha'awar ramammiyar mace wallahi, yar duma-duma ta yi dafi wallahi ko? Matsawa ta yi cikin ranta ko mamaki take yadda ƙanin nata Mahmud bai ji kunyar saki mata irin waɗannan zantattakan ba. Ƙaramin yaro da shi da magana mai tsada haka, koyaushe bai da abokin hira sai littattafan shi, littattafansa da Ƙur'ani su ne abokanan hiransa, amma kuma ya san irin waɗannan. Shi kuwa cikin sanyi ya ce, bacci kike ji ne? Kai ta ɗan gyaɗa mai alamar a'a. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, ki hau online, akwai mai labari mai zaƙi da zan baki. Karɓar fom ɗinta yayi ya buɗe mata cikin sanyi ya ce, bari na tafi ɗakin mu baby in baki labari. Yana fita tana bin shi a baya tana cewa, waye bebin kuma? Karɓan wayar ta ya buɗe mata data cikin sanyi ya ce, bari na tafi ɗakin mu baby in baki labari. Yana fita tana bin shi a baya yana tana cewa, waye bebin kuma? Shi dai tafiya yayi yana shakar kamshinta, ita kuwa cewa take, ji yaro da son girma, wai ni ce bebin, lalle ma kuwa Mahmud ka isa. Shi kuwa yana zuwa ɗakin toilet ya faɗa wanka yayo ya zura rigar baccinsa, sannan ya kwanta yana mai jawo wayar shi. Ƙanin shi Suleiman ne ya kalle shi cikin tsokana ya ce, sai chat da anti Khadija kuma ko wallahi Mahmud ka ɗebo da zafi, zan ga ta yadda abin da zai kasance. Kai ka ce babbar mace kake so, ita kuma anti Hadiza kullum cewa take ita matar manya ce, saurayi ko sadaka ta yafe ba ta so, balantana kanin bayanta. Dariya ya ɗanyi cikin sanyi ya ce, rabu da ita, ita ba ta san cewa namiji baya kaɗan ba, ko me take so wallahi ni na yadda da kaina, na san zan isar mata, ni fa ba lusarin namiji ba ne. Shi dai Suleiman ido kawai ya tsira mata yana mamaki yadda Allah ya jarrabi zuciyar ɗan uwan nashi da son yayar tasu. Shi ko cikin jin daɗi ya tsura wa picture ɗinta da kan DP ɗinta ido, ya yi fiki-fiki da ido cikin hikima ya fara yi mata magana. Salam ya ce da ita ba tare da ta ce, da farko dai ki cire pic ɗinkin nan na kan DP ɗinki in ba so kike mai faɗa ba. Ita ko wanga ta tura mata tare da cewa, ni fa anti. Ni fa antinka ce, sai ka rinka abu kamar kai ne babba, har da ko mu ɓata. To mu ɓata ɗin mana. Dariya yayi tare da cewa, ai ina son ki baby, ba zan iya ɓatawa da ke ba. Ta ce da shi. Shi kuma cikin kuzari da kaifin basira irin nasu na maza ya ce, kin san ku mata kala-kala ne, kuna nan tamkar lemun zaƙi. Cikin dariya da ɗaukar abin as shi haka yake mai son raha ne, ta ce, to yaro ya muke? Cikin jin zafin kalmar da take ce mai wai yaro, ya ɗago wayar ya kira ta. Ita ko tana gani ta ɗaga don ta san ta cinna shi, bai son ta ce masa yaro. Tana ɗagawa sai jin shi ta yi cikin sanyi ya busa mata iska a kunne tare da jan numfashi ya ce, Dan Allah ki daina ce mun yaro, ni wallahi har ga Allah kina ƙona min rai, tunda na san ni ba yaro bane. Taɓe fuska ta ce, to me labarin da zaka gaya min? Jin haka ya sa shi ƙara narkewa cikin filo nashi. A ran shi ya ce ina ma a ce jikinta yake gashi gata, wallahi da sai ya tabbata mata da cewa namiji baya karanci. Fili kuwa cewa yi, ko kin san ko mata tamkar lemu kuke, wani lemun zaƙi za a gan shi da kyau a baya, amma cikinsa ba komai sai dusa. Wani kuma ka gan shi ka rantse da Allah babu komai, amma cikinsa akwai ruwa, sai dai kuma sai a samu ruwan ba zaƙi. Wani kuma ki gan shi gashi a cike yana cikin fatansa, amma ba ruwa bare zaƙin. Wani kuma za ki gan shi ga kyawun jiki, ga ruwa, ga zaƙi, ga ɗanɗano, ga kau da ƙishi, ga ƙara lafiya da sukari. Sai kuma ya shiru. Ita kuma tun da ya fara magana ta tafi tunanin, eh haka ne fa, wallahi maganarsa gaskiya ce. A ranta take cewa wato su maza ma sun san ilimin fiƙihu, komai na mata sun san shi. Lalle maganarsa ce ta katse ta cikin kasala ya ce, to ke irin wannan lemun ne na ƙarshe da na kwatanta miki, kina cikin su. Cikin jin zafin furucin nashi ta ce, in kana hasashenka ka daina sani a ciki, yaro san baka da kunya. Murya a daƙile kamar zai yi kuka ya ce, dan Allah ki daina ce min yaro, wallahi za ki sa duk ran da na iso gare ki na zalunce ki don kawar da wannan sunan. Ita ce bata gane me ya faɗi ba, bare ta gane ma'anar zancensa. Cikin sanyi, don ta fara jin bacci yanzu, Mahmud zan yi bacci, ka rabu da ni. Ajiyar zuciya ya sauke jin daɗi yadda ta kira shi cikin sanyi ya ce, to tashi ki alwala ki zo mu yi addu'ar kwanciya bacci. Cikin bacci baccin ta ce, ai na yi tun ɗazun ne. Cikin rashin sanin zancen zai fito ya ce, ai na san kin yi, amma dai alwala ya warwaro yanzu kam. Ita kuwa cikin baccin da kosawa da surutan nashi ta ce, yawa dama gobe ina so ka kai ni Gire. To ya ce tare da cewa ni bari na sake alwala sai da safe ko? To ta ce tare da katse kiran. Shi kuma Mahmud kogin tunani ya faɗa yana kitsima yadda zai kasance shine miji kuma shugaba a gun Anti Khadija tasu. A fili yake cewa ba na jin tsoron komai sai kiyayewa daga gare ta, kiyayyata daga gare ta. Idan shi ya lumshe yana tuna surarta, shi dai ya san ba matar da za ta iya da shi sai idan ita ma yana tausaya mata in ta iso gare shi, amma ya san cewa ya fi ƙarfinta. A haka bacci ya awon gaba da shi yana mai muradin mallakarta a cikin ransa. Wannan labari tukuci ne gare ku mata. Kuna jin wannan maganar ko? Saboda haka mu tafi cikin labarin, kar na cika ku da surutu. To tambaya cikin gaggawa, su waye Khadija da Muhammad? Alhaji Ibrahim da Alhaji Sani ‘yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ƙanwarsu mace Zara. ‘Yan asalin Fulanin Adamawa Yola, suna cikin Yola Solum. Alhaji Ibrahim shine babba, matansa biyu, uwar gida mama, ‘ya'yanta uku, Sani, sai Usman, sai autarsa Khadija, sai Antizi mai yara biyu. Sai Alhaji Sani shi ma matansa biyu, uwar gida mami, yaranta huɗu, Awwal shine babba, sai Raihana, sai Fatima, sannan Mahmud, sai autanta Amira, sai antinta Amarya wacce take kanwa ga uwar gidan Alhaji Ibrahim, yaranta huɗu. Aisha ita ce baba, sai Suleiman, sai Ibrahim takwaran babban shi kenan, sannan autarta Nabila. Ita kuwa Khadija tun sanda Alhaji Sani ya auro kanwar matar yayan shi sai suka ɗauko Khadija, so ita Khadija gidan babbanta take, ƙanin mahaifinta, sannan gaban ummanta kanwar mahaifiyarta. Sai Goggo Zara, yaranta biyu, babba ɗanta Ahmad, sai kanwarsa Maryam. So Khadija da Raihana da Fatima da Aisha kusan tare suka yi karatu, sai dai dan ta fito ta fifiko da yake tsokana ɗinsu kaɗan a tsakaninsu. Shakuwa ce sosai tsakanin yaran, sannan iyayensu kuwa zaman lafiya ne mai tarin yawa a tsakaninsu. Mahmud da Khadija sun yi wani shakuwa na daban wanda ake ganin sabo ne kawai da shakuwa irin na 'yan uwa uwantaka. Duk da Khadija ta girmi Mahmud, don ko a makaranta Khadija da Fatima da Aisha suna SS3, yayin da shi ko Mahmud yake JSS3.
Raihana ko a lokacin ta gama har ta yi aure, tana ci gaba da aikinta a gidanta. Awwal ko ya daɗe da haɗe digiri ɗin shi har ya fara aikin shi, sannan ya yi auren shi. Mahmud da Khadija sabo ne mai tarin yawa a tsakaninsu, wanda ake ganin kawai jininsu ne ya zo ɗaya. Dan Mahmud shi ba mai yawan magana ba ne, sannan yana da halin ko in kula, zai ganka sau 10 amma ba zai shaida kamanninka ba. Ko yaushe kan shi a ƙasa, bai da yawan surutu, sai inda Khadija ne zaka je shi hira har da dariya. San bai son reni ko kaɗan, sannan yana da son girma over, san bai lamunci a raina shi ba. Ita kuwa Khadija ta kasance ta kowace dukkan taron su da suke na family ɗinsu, muddin ba ta nan ba sa jin abun ya yi armashi in dai ba ta gurin. Ita kuwa nata nata ne, tana da faran-faran da kowa, tana faran-faran da jama'a, kasancewar su su popular ne. Khadija fara ce tas mai dararren jiki, tana da sura ta ban sha'awa da tafiyar da hankali duk wani ɗa namiji lafiyayye, sannan tana da ƙurjini ga cikar haiba, komai na jikinta ɗas-ɗas, kullum ka ganta sai ka yi zaton 'yar shekara 18 ne, ga tsafta da kula da kai. Kai Khadija dai kyakkyawa ce iya ajin ƙarshe kuma ajin farko, kuma haka Allah ya yi ta da farin jini, ba ta fita nan da nan ba tare da wani ya biyo ta baya ya ce yana son ta ba. Shi ko Mahmud yaro ne mai kwalisa da son girma, yana da cikar zati da haiba, yana yin shi a yadda ya kamata. Yanayin shi kaɗai in ka gani ka san ya girma. Dan ta ko ina ya kasance mai haiban, fari ne ta, shi ma yana da tsawo, don duk ya fi yayunsa matan tsawo, sannan yana da faɗin ƙirji. Gashi mutum ne shi mai halittar gashi a jikinsa, hatta hannun shi da sharaban gafunansa suna da cike da gashi mai taushi da sheƙi, yana kwance lub a jikinsa. Gashin gidansa ko irin na Khadija sak, wanda har ya kusa haɗewa da hancin shi, za ta bar har bakin ƙirjin shi ma rufe yake lub da suman so halittarsa takan sawa yana jin kanshi, yes, shi fa namiji ne. Haka ko Allah ya jarabce shi zuciyarsa da son Khadija. Shi tun yana yaro ya gane yana son ta, so kuma na aure, ba wai so na ƴan uwantaka ba, domin ko lokacin da zai kasance ya gama balaga da mafarkin Khadija balagarsa ta zauna a gare shi. Yayin da ita ko Khadija take mai son irin ƴan uwantaka, ta kuma ɗauke shi abokin shawara kuma ƙani. Masu karatu kuma masu saurare, ku yi tunani. To wannan labarin shine takaitaccen labarin su. To ko kun san menene? Idan na ce muku Khadija bazawara ce, za ku ji mamaki, ko kuma in ce muku za ku ji takaici. To Khadija bazawara ce, amma a suna take bazawara, a zahiri da baɗiri budurwa ce. Domin aurenta na fari, a daren da aka kai ta gidan angonta Suleiman, mahaifiyarta ta ce ba ta amince ko da ɗakin ya shiga ba, kuma ta ce muddin bai sake ta ba za ta tsine mai. Dole a daren ya sake ta. Abin da ya ƙona ran 'yan gidan kuwa, yayin da shi ko haka yake ganin rabon shi ce ke bibiyar ta. Shi dai yana tunanin rabonsa ce take bibiyan shi, shi yasa auren ta ya mutu. Lokaci ɗaya kuma Alhaji Bashir ya fito, shi kan Mahmud bai ji komai ba sai auren ta ya ji, ya yi kukan takaici da baƙin ciki ba iyaka lokacin da yawa kan shi kukan takaici da kunci. Khadija da Alhaji Bashir sun zauna zaman shekara 3, amma ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu. A dalilin matan shi da suka shuka mai tsiya don kishi, duk ran da girkinta da shi da mace ba su da bambanci in dai ranar girkinta ne. Shi da kanshi yana tausaya mata, ya kuwa yi yunƙurin sakinta tuntuni. Ita kuwa ta ce za ta iya zama da shi a haka, don in ya sake ta bata san me mutane za su ce da ita ba. Shi da kanshi ya ga dai yana cutar da ita, dole ya sake ta. Bayan shi ta kuma aure da Adam, wanda ko tarewa ba su yi ba ya sake ta. So daga nan ta ce ita ta haƙura da aure, ba za ta ƙara yi ba. Kuma duk 'yan uwa ba wanda ya san cewa Khadija na tare da budurcinta sai ita sai mahalicinta. Yayin da shi ko yake santa a matsayin bazawara, shi kan Mahmud ya sa a ran shi Khadija matarsa ce, rabonsa ce ke juyowa Da za ta tafi ta ƙara dawowa kanshi, ya kuma yi wa kanshi alƙawarin a 'yan kwanan nan zai aure ta. Ya tabbatar wa kanshi shi zai aure ta kuma zai riƙe ta da amana. Wannan kenan shine takaitaccen labarin. Kashe gari da safe yana tashi ya shirya tsaf cikin riga da wando na galila kalar pink, ya amshe wa jikinsa ras, ya fito cikin ƙuruciyarsa. In ka gan shi sai ka ji ya burge ka. Da zafin jini sai kamshi yake zubawa a jikinsa. Ƙarfe 11 daidai ya sakai cikin ɗakin anti, ita kuwa daidai lokacin tana tsaye gaban miro, atamfa ce a jikinta riga da siket. Siket ɗin ya zauna ras a jikinta, ƙugunta ya fito fes. Hips ɗinta kamar su yi magana tsabagen cikansu. Ga rigarta ita ma ta wani lafe a jikinta, gashin kanta ya kwanta kicibis ya mata kyau. Cikin bugawar zuciya da tsinkewar jini ya matso ta, a ran shi yake cewa, "Wayyo, za ta karya min azumi." Matso ta yayi, ya sa hannu ya karɓi ribbon ɗin cikin kamo gashin kanta, yana mai tsorawa ƙirjinta ido ta jikin madubi. Ita kuwa ƙara matso shi ta yi da nufin ya tufke mata gashin kanta. Cikin rashin sani hips ɗinta ya gogi jikinsa. Cikin wani irin ɗaukewar numfashi ya janye jikin shi yayi da sauri, ya juya ya fito falo ya zauna kan one seater. Nabila da ke gefen shi ta kalle shi cikin ɗoki ta ce, "Ya Mahmud, ni ma zan je gidan ya Awwal ko?" Kai ya gyaɗa mata, dan in ya ce zai yi magana muryar shi rawa za ta yi. Ita kuwa tana gamawa ta fito sai kamshi take. Cikin harara ta ce, "Yau kuma su Mahmud ɗin ne a kusa, ba magana sai tsune ido da kau da kai." Shi dai bai yi magana ba sai miƙewa ya fita. Ita ko hannunta Nabila ta ja suka fito ɗakin mami. Suka shiga, bayan sun gaisa ta ce, "Mami, bari mu je gidan ya Awal, dan jiya ya kira ni ya ce in je akwai magana da za mu yi da shi." Cikin kula ta ce, "To, ki gaishe su, amma ki dawo da wuri, kin ji?" To, ta amsa tare da fito ta yafe gyalenta a kafaɗa, sannan ta kama hannun Nabila suka kama hanya. Suka fita a cikin motar ta same shi zaune ya kifa kanshi akan steering mota a bakin gate mai ta buɗe. Cikin tsokana ta ajiye Nabila a baya, sannan ta buɗe gaba ta shiga. Cikin taɓe baki ta ce, "Yanzu ƙarfe 11:20, amma shine har azumi ya fara juya ma kai. Gaskiya Mahmud akwai ka da ragwanta wallahi." Cikin sanyi ya ɗaga kanshi ya yi ma motar ki, sannan ya harba cikin sanyi ga sanyin AC ga kamshin turarukan jikinsu, har sai da suka hau babban titi da zai sada su da Jimeta, sannan ta kuma kallon su ta ce, "Ni fa ba dole in zauna, ni fa ba dole in zuwan ne baka so sai ka hakura." Juyowa ya tsira mata ido daidai lokacin da ya karya kona ya hau kan titin hayin gada. Mamaki sosai ta yi ganin fararen idon nan nashi sun yi jajir sun kuma kankancewa. Cikin kula ta ce, "Bros, ko dai baka da lafiya ne?" Kai ya jinjina da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "A'a, lafiya ta lau, kawai haka na tsinci kaina a ciki." Ido ta tsura mai cikin mamaki jin yadda voice nashi ke fita, gashi ya ki kuma magana. Sai ita shirun ta yi har suka gaggara ƙasan gadon, sannan ya ce, "Kadi, me zaki a gidan ya Awwal? Na ga satin can ma kin je." "Ni ma ban sani ba, ya dai ce na je ne kawai." "Hmm," ya ce, sannan ya ci gaba da tafiya. Ƙarfe 12 daidai suka isa cikin Gire. Suna isa aka buɗe musu gate suka shiga. Yana tsayuwa Nabila ta buɗe mota ta fito a guje ta yi cikin gida. Ita ma Khadija hannu ta sa za ta buɗe, sai kuma ta ji ya rufe motar. Cikin taɓawa ta juya, sai kuma ta sauri kau da kanta ganin shi ma gaba ɗaya ya juyo ya sa ta a gaba ya tsura mata ido. Bata kula shi ba dan ta san fitina yake ji, yanzu zai tsare ta da wa'azi. Cikin sanyi kamar mai raɗa ta ji ya ce, "Kadi." Sai kuma ya ɗan yi shiru, sai ido da ya kafe ta da su. Cikin ɗan da kilewar voice ya ci gaba da magana, "Na rasa yadda zan fahimtar da ke illar irin wannan shigar da kike yi. Ke baki san irin fitinar da kike haddasawa ba. Na ce miki ki daina sa gele, amma ba kya jin magana." Ya ƙarasa maganar cikin sigar faɗa da isa. Ita kuma dan sun kuyowa ta yi ta danna pin ɗin da ya rufe ƙofar, ita ko ta kifa ƙirjinta kan cinyarsa. Shi kam gaba ɗaya jikinsa ya rinƙa sakewa yana mai nace mai macewa jikin seat, ya koma ya jingina ya lumshe idon shi cikin fisgar numfashi. Ita kuma tana buɗewa ta fita kai tsaye ta cikin gida. Shi ko ɗinta ya bi da ido Har da baki yana mai jin tsoron abin da zai mishi katanga da ita. Gaba ɗaya ya ji jikin shi ya mace, ba zai iya tuka motar ba ma. Ita kuwa tana shiga Anti Salma ta fito, suka zauna a falo. Sai hira suke yi sanda Salma mace mai son jama'a. Salma fa tana son jama'a. Bayan sun gaisa ta kalle ta cikin fara'a ta ce, "Ke Khadija, ina Muhammad din, ba zai shigo bane shi?" Cikin mamaki ta ce, "Kai anti, ya aka yi kika san shi ya kawo mu?" Dariya ta ce, "Ai na san Mahmud din ke kawo ki." Dariya ta yi sannan suka yi hirar tasu. Suna cikin hira ya Awwal ya fito falo. Ya fito falo cikin fara'a ya amsa gaisuwar da sannan ya ce, "Dama akwai wani abokina Nasir, shine ya ganki kuma yana cewa yana son ki. Yana son kuma ku haɗu tun last week. Kullum sai ya zo, yau dai na ce bari na haɗa ku. Ki isa, yana falo na." Raurau ta da ido lokaci ɗaya kuma sai hawaye cikin sanyi ta ce, "Ya Awwal, aure kuma? Ya Awwal, me na samu a auren bare har na sake sha'awar sakewa? Wallahi ne tsoron maza nake ji. Saboda kowa da bakin niyan shi a ransa." Tana maganan ne da iya gaskiya ta lokaci ɗaya fuskarta ta sauya gaba ɗaya ta shiga damuwa. Shi ko Mahmud sai yanzu ya daidaita natsuwar shi sannan ya samu ya fito ya shiga cikin gida. Cikin sallama ya shiga. Cikin mamaki ya rinka bin su da ido, a ran shi kuwa cewa yake daga zuwa sai kuma a sata a kuka. A fili kuwa gefen ta ya je ya zauna cikin sanyi ya ce, "Kadi, me ya faru? Me aka miki? Me ya same ki? Wa ya sa ki kuka?" Haka ya jera mata tambayoyinta tun kafin ya gaisa da mutanen gidan. Dariya Anti Salma ta yi cikin wasa ta ce, "Ka tambaye ta kan Mahmud, a sai aure na zama abun tsoro ga ɗan adam?" Yadda take zub da ƙwalla dan an ce ana santa, jifa jidan Allah, wai dan an ce ana santa za a aure ta. Wani dum dum ƙirjin shi ya ji a ransa, take ya haɗe fuska cikin haɗin rai ya ce, "Shine shikenan, ba za ku bar yarinya ta huta ba? Aure na tun da an yi ɗaya an yi na biyu ba a yi sa'a ba, an kuma yi na biyu dan ma ba canji, ga kuma na uku kazalika sai kunci. Ashe bai isa a barta ta huta ba? Sannan waye mai cewa yana santa? Dan naci da maita, ai na ga sai a barta ta huta ko?" Ido kawai Awwal da Salma suka zuba mai, abin har tsoro ya bawa ya Awwal din dan ganin kishi karara a fuskar kanin nashi. Ita kuwa cikin jin daɗin zancen ta ce, "Ni kam ba aure zan yi ba." Ganin za su raina mai wayo ya sa shi cikin haɗa fuska ya ce, "Ki tashi ki je falo, yana jiran ki. Ji yarinya da shirme, ke a zaton ki barin ki zamu yake zauna ba aure? Eh, ana miki magana kina wani ɓata rai." Miƙewa ta cikin sanyi ta nufi falon nashi. Shi ko Mahmud takuraye gaba ɗaya ya rinka faɗa kamar shi ne baba kan Awwal ɗin. Abin ya ba su mamaki, ganin haka yasa ya ce, "Kai Mahmud, ko dai santa kake ne?" Cikin wata irin murya ya ce, "Eh, santa nake ya Awwal, kuma santa da aure nake, ni zan aure ta, wallahi ita ce bore raina." Cikin mamaki Awwal ya bi shi da ido, ita ko Salma ba mamaki a fuskarta ba, don ta daɗe da gane Mahmud son Khadija yake. Cikin haɗa fuska ya kalle shi ya ce, "Lallai baka da hankali Mahmud, na yadda yarinta ke cika ina, idan ba haka ba ina kai ina aure, wai shin yaushe ma ka gama riƙa ne har kake wannan maganan?" Miƙewa yayi cikin murtuƙi fuska, wai shi sai ita wai shi kowa sai ya rinka ce masa yarinta yarinta. Fuska haɗe ya ce, "Wallahi ni dai na san ni ba yaro bane, kuma na san zan iya riƙe ko da mata huɗu, zan kuma iya wadatar musu, musamman da kuke cewa yarinta. Ina dai Amira kanwata ce, shekara nawa nake na bata, kuma ina yanzu saura shekara 9 days aurenta, wato ita ba yarinya bace ko? Sai ni ne yaro." A zuƙe ce can gafara daga nan wawa kawai, ita ba mace bace, kai namiji. Miƙewa yana cewa, "Sai kuma aka ce namiji bai da rai ko bai da zuciya, shi bai da zuciya ko?" Ganin faɗan da zai yi nisa yasa ya matso shi cikin dariya ya ce, "Haba Mahmud, ka bari ko digiri ɗinka ka gama, ka ji ko? Idan ka haɗa tukunna sai a yi magana aure."
Kaga yanzu kai baka san yadda zaka yi ka kula da mace ba. Dariya yayi ta irin amma raina shin nan, cikin ko'in kula ya ce, tsaf zan iya kula da ita har na yi mata ciki ta haihu. To maganar fa ta girma. Ganin haka Awwal ya bi shi da ido, shi ko phone ɗin shi ya zaro ya kira ta. Tana ɗaga ya ce, "Kadi, ki fito mu tafi, ina da abin yi." Fita yayi ba tare da ya yi sallame su ba, ya ficewarsa daga gidan. Ita kuwa tana samun haka ta janyo ta, ta kalle shi cikin sanyi ta ce, ita kuwa tana samun haka ta ɗan juyo ta kalle shi cikin sanyi ta ce, "Ka yi haƙuri, za mu tafi, Mahmud na jira na kuma azumi yake yi." Ajiyar zuciya ya sauke tare da jin daɗin voice nata ya ce, "Ba matsala gimbiya, sai kuma na zo gida ko?" Kawai ta ce ta miƙe ta fita, shi ma bin ta yi suka fito tare, shi sai ya tsaya tare da Awwal, ita kuma hannun Nabila ta kama suka yi musu sallama suka nufi mota. Suna shiga mota ya figi motar a guje, suna fita ya juyo cikin haɗa fuska ya ce, "Kina son shi ne?" Taɓe fuska ta yi cikin gatsi ne ta ce, "Me zan yi da shi? Ina zan kai shi? Ai ne ko auren ne zan yi ba irin shi zan aura ba, dan ya min kankanta, ya min kaɗan. Ni fa na fi son namiji mai haiba, na fi son namiji babba, na fi son namiji wanda zai cika ido." Shiru yayi bai sake magana ba, dan ji yake kamar da gangan take gaya kuma da shi take. Ita kuwa ta dage sai cewa take, yara ƙanana da son tara mata, da son tara manyan mata, yana faɗa mata yake son ƙara aure, ina zai kai mu? Kalle shi fa ɗan ƙarami da shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Wallahi ki daina raina namiji, ni na tabbata duk ƙanƙantar namiji zai dai cika miki mararki." Aha. Cikin tsoro da kunyar maganarsa, ita har ga Allah ba haka take nufi ba. Shi kuma daga nan bai kuma magana ba, don ya gama, ya riga da ya shigar da ita 1000%. Suna isa gida da kanshi ya shige yana ta nema wa kanshi mafita tun kafin. Ita ma azumin take a yau. Ƙarfe 5 daidai ta shiga kicin ta haɗa musu abin buɗe baki kamar kullum. Bai shigo ba sai da aka yi sallar, sannan ta shigo a falo anti suka zauna tare da ita. Fruit salad ta sa mishi a cup ta miƙa mai tana, "Gashi kaci, gashi kaci, kayi sa'a na rage ma, wallahi da shanyewa zan yi." Aha. Shi kuwa ido ya ɗan tsura mata tare da cewa, "Ai duk ɗaya ne, in ma kin shanye ni kike wa tanadin gaba." Cikin rashin gane maganar da ya naɗe a tare kamar tana babba da shi amma ba ta gane magana cikin magana. "Ai yayi daɗi ne shi yasa ba zan hana ka ba." Wani irin kallo ya bi ta da shi a ran shi ya ce, "Na tabbata kin fi haka daɗi." A zahiri kuwa cewa yayi, "Na gode baby." Jin haka ya sa ta haɗe fuska ta buɗe baki da nufin cewa yaro. Shi ko gane abin da take son faɗi ya sa shi cikin sauri ya haɗe bakinta da manna mata kwaf ɗin ya a bakinta. Sanyin kwaf ɗin ya ratsa ta cikin jin sanyi ta ɗan kwankwaɗa kaɗan, ta buɗe ido alamar shanye shanye fa ya ratsa ta. Shi kuwa ido ya tsura wa fuskarta tare da kafe su kan pic ɗin lips ɗinta. Idon shi yana ganin yadda take motsa su alamar za ta she. Ido ya lumshe tare da sauƙi ajiyar zuciya, ya ɗaga mata giransa ɗaya cikin alamun kisha. Aiko ta ƙara manna lips ɗin kan kwaf ɗin. Shi kuwa ya ɗan tura mata yana mai kashe mata ido ɗaya. Gaba ɗaya ya mace da kallonta, shi yasa har bai san sadda ya tura mata shi har ya haura saman lips ɗinta ba, tana saman kwaf ɗin. Da sauri ta janye kanta cikin sa hannu ta ture nashi hannu. Ido ta zare mai cikin haɗe fuska ta ce, "Jifa za ka tura min abu har cikin hanci don mugunta. Ai kai na nuna kai ka nuna bai dame ka ba ko?" Murmushi ya ɗan yi dan ganin ya cika mata lips ɗinta da fruit salad ɗin. Cikin lumshe ido a ran shi yake, ina ma da aure a tsakaninsu, wallahi da ba harshensa zai tsotsa, zai sanya ya tsotsa kan lips ɗinta. Sai dai kuma ba dama, yanzu ba hali ya ce zai mata haka. Sai kuma ya ɗan sunkuyo ya sa hannunsa saitin kan lips ɗin nata a numfashi in ta bar shi da tafin hannu zai goge mata. Ita kuwa ganin haka yasa ta miƙe tana, "Allah ko Mahmud, ka raina min wayo wallahi." Shi kan murmushi yayi a ran shi ko cewa yake, ai da sauran raini tunda har yanzu ban zama shugaba a gare ki ba, kin ga ko da saura. Kuɗin ya ɗauke ya sa harshensa yana lasar ta inda ta sha ɗin. Ita kuwa wanke jikinta ta yi sannan ta wuce ɗakinta.
Mami ganin shiru bata shigo ba ya sa shi miƙewa ya fito riƙe da plate ɗin abinci. Ɗakin mamin ya leƙa cikin kau da kai ya ce, "Khadija, ana kiran ki a phone." Juyowa ta yi tare da cewa, "Waye ne?" Kafaɗa ya ɗaga tare da taɓe baki ya ce, "Na sani ne? Ke da buhun samarinki tarukwace zalla, daga masu ƙaton ciki sai masu baƙin fuska." Miƙewa ta yi ta fito tana, "Wallahi faɗi kake, kai ma ka san wallahi bana kushewa a cikin samarina. Kuma ka sani ni ma su ma ba wai suna gabana ba ne, kawai dai bana son in walakanta mutum ne, amma kai ma ka sani." Tsaki ya ja tare da binta a baya yana tsurawa ƙugunta ido ganin yadda yake rausayawa kamar da gangan take mai abun da yake gani. A falo anti cikin kau da kai ya ce, "Ki je ki kwanta ki huta dan dare yayi." Harara ta cilla mai tare da cewa, "To Hamma Mahmud, to Hamma Mahmud, ai dole ka yi ka ce in je in kwanta ko da bana jin bacci, babban yayana." Ƙarisa shigewa yayi yana shafa sajen fuskarsa da ɗan ciza izza ya ce, "Ai na kai ne don girma na ne ya kai. Kuma kin san dai Allah ya bani tun da yayi ni namiji ko?" Taɓe fuska ta yi tare da cewa, Ni ina da abun yi, don wanka nake sanyi, gwara ma na rabu da kai." Juyawa ya fita tare da cewa, "To sai kin gama ki min flashin, akwai magana." Yana tafiya ɗakin su abinci ya ɗan ci, sannan ya watsa ruwa ya dawo falo ya kwanta kan three-seater. Shiru ya ɗan jira ya jira amma shiru har zuwa kusan ƙarfe 9 sannan ya kira ta yana mai tunanin ko wani mayan ne ya tsare ta da surutu a waya. Aiko yana kira bata ɗaga ba har sai da ya kunna ya kira na uku sannan ta ɗaga. Yana jin ta rai a ɓace ya ce, "Da wa kike magana tun ɗazun? Kuma me yake magana miki? Kuma me yake ce miki? Sannan ba na ce in kin gama ki min flashin ba?" Tsaki ta ja sannan ta ce, "Dan Allah malam, kar ka ƙara min ƙazafi haka, ka ji ko?" Shiru ya cikin haɗa fuska ya ce, "Ƙazafi kuma? Ta yaya za ki ce min ƙazafi bayan na sani?" Tsaki ta kuma ja cikin sanyi da rawar murya ta ce, kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba ya Awwal ba ne ya kira ni wai gobe na zai zo, sannan kuma jibi zai tura iyayen shi gun su Abba?" Magana ta soki zuciyarsa har bai san sadda ya miƙe zaune ba. Cikin neman ƙarin bayani ya ce, "Uban me zai zo yi a gidanmu? Sannan me iyayen shi za su zo yi magana a gidanmu? Waye ya ba su izini?" Cikin sanyi ta ce, "Wai aure yake so a yi da wuri, kuma shi Awwal ɗin wai ɗan mutunci ne, ya riga da ya san shi." A kufule ce, "Zancen banza, zancen wofi. Ai kowa ma ana son auren da wuri, ko an gaya musu kin resa masoya ne, shi ma wa yafi buƙatar aure? Zancen banza, wallahi ba zai yiwu ba. Insha Allah zan ɗauki mataki akan haka." Kaga wani renin hankali da Allah. Ita har ga Allah gani take yana guje mata shiga wani hali ne, bare ta ji yana cewa to shi kuma a wurin ɗaurin aure zai ce ya sake ki koko. A sanye ta ce, "Ni ban san zancen wani aure ba yanzu, wallahi Awwal ne ke son jaza min wannan damuwan, amma ba matsala." A jiya zuciya ya sauke tare da cewa, "Khadija, ki daina cewa ba kya son aure, ki daina cewa ba kya so, ki manta shi aure ne, aure fa sunna ne. Kuma kin san dai kina ya kamata a ce ki fatan ki zama uwa ta gari ga yayayenki. A zatonki a shekarar nan za a bar ki baki aure ba ne? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Sannan aike da kanki muddin kina da lafiya to dole zaki buƙaci aure, saboda zaki buƙaci namiji. Ko so kike ai ta zagin iyayenmu a ce sun zama sun sanya miki ido sai abin da kika dama kike yi?" Shiru ta yi cikin sanyin jin zantukansa na ratsa ta don tabbatar da maganarsa gaskiya ne, ita ɗin ma tana buƙatar namiji, amma to ya za ta yi? Haka za ta yi haƙuri. A haka ya tai mata jajircewa mai kama da wanka wanda ita ko bata gane ba, wato jirwaye mai kama da wanka, har dai ta fara gane me yake nufi. Ko ko ce ta fara jin bacci. Cikin jin bacci da raunin murya ta ce, "Mahmud, bacci nake ji fa." Dariya ya ɗanyi cikin jin daɗin kalamanta. Yau kuma Mahmud na eh mana, yau kuma Mahmud ne na zamana na? Eh, eh mana, ka fiye son girma ai. A'a fa, ba ni ke son girma ba, Allah ne ya bani wannan girman. Miƙa ta yi cikin sanyi ta yi hamma alamun bacci sosai take ji.
Shi ma mai kar yayi tare da cewa, "Ke addu'a to." To, ta ce tare da katse kiran. Shi ko gaba ɗaya dare ranar ya kasa samun natsuwa, tunani yake da gaske fa ya Awwal gani yake ba zai iya aurenta ba, ko kuma mugunta ce, shi yana can da matarsa, ni ko yana haɗa min zafi. Haka ya tashi ya sake watsa ruwa tare da yin alwala, ya zo ya yi nafila tare da addu'ar neman zaɓin Allah al'amuran rayuwarsa. Daga nan kuma ya yi ta karatun Alkur'ani mai girma. A haka bai samu ya yi bacci kirki ba sai da aka yi sallar asuba, sannan ya dawo ya kwanciyarsa ya samu ya yi bacci. Shi ne bai tashi ba sai ƙarfe 11 daidai. Yana tashi wanka ya sa manyan kaya ya fito ras, sai kamshi yake sumar kan, sannan sai sheki yake, ya fito ras da shi tamkar ɗan bature. Cikin gida ya shiga kai tsaye ɗakin mami ya shiga, kan gado ya same ta tana kwance. Cikin sanyi ya zauna kan kafet ya kalle ta a natse ya ce, "Mami, barka da safiya." Cikin san ɗan nata ta yi ta murmushi ta ce, "Babana, an tashi lafiya?" Kai ya ɗan sosa cikin sanyi ya ce, "To, lafiya lau zan ce." Ido ta tsura mai tare da cewa, "Akwai matsala kenan?" Kai ya gyaɗa alamun a'a, dan bai san ta yadda zai ɗauki matsalar tashi ba har ya sanar da mahaifiyarsa ba. Kanwarsa Amira da ke gefe ne ta kalle shi cikin raha ta ce, "Amma Mahmud, ni har yanzu baka bani gudumawar ka ba fa, gashi aure na saura one week." Mami ya tsura wa ido cikin yanayin jin yarinyar nan fa, amma ni in an tashi sai a ce kar na yi magana. Dariya mami ta yi tare da cewa, "Zai baki ayi Amira." Shi ko baki ya taɓe tare da cewa, "Je ki kira min Khadija ta kawo min breakfast na." Mami ce ta ce, "A'a, ita ma Amiran ta kawo ma, dan Khadija ta yi baki suna falon baki tana ganawa da su." Zumbur ya miƙe tare da zare ido yana waya zogun nan ta kuma wai su ɗin wasu irin mayu ne, kuma me ya kawo su gidan nan? Yana kaiwa nan kuma ya juya ya fita. Ita koma mai zare ido ta ta buɗe baki cikin tsoro ta ce, "Amira, kar dai maganar yayanku gaskiya ne, na shiga uku ma musan yarinyar nan yake, yaro ƙarami da bazawara, ina hakan ba zai yiwu ba gaskiya." Ita ko Amira cikin sanyi ta ce, "To mami, menene dan ya zo wa Anti Khadija da magana yana son aurenta? Ai ba haramun ba ne ko?" Cikin haɗe fuska ta ce, "Ke baki da hankali Mahmud, ai Mahmud ai bai kai aure ba, sannan in dai zai aura ma ya nemi daidan shi mana, amma ya sunkuto mana ita, haba matar ai ta fi shi, kuma sai mutane in kama cewa mutane Mahmud ɗana ɗan kwali sannan ya buge da son bazawara, wallahi ba za ta sabo ba, wallahi ba zai yiwu ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba." Shi ko yana fita falo ya wuce yana shiga tare da sallama, bai kai kalli inda Nazir yake ba. "Wallahi yunwa nake ji, kuma gashi ina son shiga school." Nazir din ne ya ce, "Mahmud, kana gidan kenan?" "Eh," ya ce ba tare da ya kalle shi ba, sannan ya juya gunta yana gizo. "Ki zo ki ban, in ya so sai ki dawo." Cikin girma Nazir ya ce, "A'a Mahmud, ka je dai ka jira." Ya kanne ido tukarin nan ya faɗa a cikin ranshi tare da motsa fuska, ya juya zai yi magana kenan ya Awwal shigo, wanda dama yana falon antinsu suna tattaunawa akan Nazir din. Cikin haɗa fuska ya ce, "Kai Mahmud, me kake a nan? Ka je mami na neman ka." Fuska ya ƙara motukewa sannan ya fice yana hum. Yana fita gidan Goggo Zara ya wuce. Yana zuwa ko yayi sa'a Malam Abubakar na nan, mijin Goggo Zara kuma abokin abban shi, suna gaisawa da Goggo Zara. Ya ce, "Goggo, gun baba na zo." "To," ta ce da shi tare da cewa, "To, tashin mu je tun kafin baki su fara taruwa." Suna shiga falon shi ya je gaban shi cikin girmamawa ya gaida shi. Ya amsa cikin son yaron dan yana da nutsuwa da cikar haiba. Cikin halin girma ya ce, "Mahmud, ya karatu, ya su abbanka?" Kai ya dan sun koyar tare da cewa, "Alhamdulillah." Daga nan kuma sai ya shiru tare da sun koyar da kansa ƙasa. Lokaci ɗaya shi ko malam ya gane da magana a tare da shi, shi yasa cikin kula da irin dabara na manya ya ce, "Mamuda, me ke tafe da kai? Ka gaya min, kar ka ji komai, ka ji ko?" Shi ko cikin jin ƙarfin gwiwa ya ce, "Baba, dama." Sai kuma ya ɗan ɗago ya kalli malam da yanayin tunaninsa, shi kuma sai gyaɗa mai kai yayi cikin yanayin faɗin, "Faɗi, ina jinka." Cikin nutsuwa ya ce, "Baba, dama ina son a taimaka a gaya wa Abba abin da nake so ne." Ajiyar zuciya ya sauke cikin sanyi ya ce, "Gaya min, menene kake so?"
A nitse ya kora wa malam jawabin buƙatarsa cikin hikima da shiga zuciya mai sauraro, ya ƙara zancen da cewa ni ko yau a shirye nake da aura min ita, kuma wallahi ina son ta, kuma zan riƙe ta da amana. Shi kuwa Malam Abubakar ido ya tsura mai, a ran shi kuwa Allah ya godewa da ya tsare musu imanin yaron nasu, ya sa mai tunani ne gware ya aure dan ba dan Allah ya tare shi ba, ba dan Allah ya sa ya zo ya tare shi da maganan ba, da zai iya aikata komai tun da har ya kai matsayin da zai fito kai tsaye ya bayyana buƙatar shi ga aure. Cikin kula ya ce, Mahmud, aure da in aure kake so to wannan ba wani matsala, shi aure nufin Allah ne, kuma insha Allah gobe za mu yi magana da abban naku. Sannan ka daina damuwa da batun masu zuwa gare ta, in dai rabonka ce ba makawa za ka samu. Shi kuwa kai ya sun koyi cikin jin daɗi da ƙarfin gwiwa ya ce, baba, amma da yau za a yi wa abba magana da fa su iyayen Nazir ɗin sun ce gobe za su zo, ai kuwa gwaran mu riga su ko. Murmushi yayi tare da kallon yaron yana tunani shi ko wani irin halitta Allah ya mishi. Cikin ɗan fara'a ya ce, to yau zan zo da daddare. To ya ce cikin jin daɗi tare da miƙewa zai fita. Adam da yanzu ya shigo kuma ya ji maganar tasu kaɗan, cikin mamaki ya bi Mahmud ɗin da kallo. Shi ko hannu ya miƙa mai suka gaisa, sannan ya juya gun Goggo Zara ya kalle ta ɗan tsokane, ya karya wuya cikin sanyi ya ce, ayya Goggo Zara, baki baki Allah ya sanya cikin auren ba. Dariya suka yi baki ɗaya. Adam ya ce, tab, har an yi auren kenan, har kuma neman sanya alkhairin mijin bazawara manya. Tab, juyawa yi gun Adam ɗin cikin shafa kanshi ya ce, sunna ce babba, annabin mu ma da bazawara ya fara. Malam ne da Goggo Zara suka ce wannan haka yake, Allah baka ladan raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya ce tare da yi musu sallama ya tafi. A wurin ranar Mahmud wani irin farin ciki yake ji, sai dai kuma yakan ji faɗiwar gaba, sannan yakan ji wani yanayi idan za a tunkari iyayensu da zancen. Ya za su ɗauki zancen? Ba sannan ba uwa uba ma kuma Khadija. Anya za ta amince kuwa? Cikin wani yanayi ya kuma gano yadda zai ɓoye zancen gare ta, in ya so sai ta ji abun daga baya. Da dare bayan an yi sallar isha, Malam Abubakar ya fito cikin kamala, bai zame ko ina ba sai gidan Alhaji Ibrahim. Cikin mutunta juna da nuna juna sun isa suka iso falon shi. Bayan sun gaggaisa, malam ya gyara zama tare da gyara murya cikin nutsuwa ya ce, Ibrahim, wata magana ce mai muhimmanci ke tafe da ni, fatan za mu samu fahimtar juna tsakanin ni da kai. Shi ma zaman ya gyara tare da juyowa gare shi cikin kula ya ce, insha Allah za mu samu fahimtar juna. Kai ya jinjina, sannan cikin hikima ya kora mai jawabi da Mahmud ɗin ya je masa, ya faɗa masa komai ɗaya bayan ɗaya. Shiru abban ya yi tare da jinjina kai, sannan ya kalli Malam Abubakar tare da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, Abubakar, yanzu kai me ka fahimta a zancen yaron nan? Yanzu ina Mahmud ina aure? Yanzu anya ma Mahmud ya san me ake cewa aure? Abubakar, yanzu ne fa Mahmud ɗin ya soma Jona University. Anya yaron nan ya san me ake cewa aure? Ai ko yayunsa mata ban taɓa aurar da su ba har sai sun gama secondary sun fara zuwa FCE kafin su yi aure. Ballantana shi da yake ɗa namiji. Tun da ya fara maganar Malam Abubakar ke bin shi da ido har sai da ya zo ƙarshe sannan ya ce, amma na yi mamakin jin zantukan nan daga bakinka. Shin a shari'a ce ake ce sai yaro ya yi digiri zai yi aure, ko a naka zaɓin ne? Shin wani matsayin da sharuɗa musulunci ya gindayar wa ɗa namiji ko mace sun kai za a ba su damar su yi aure? Ka faɗa min. Shin a cikinsu wane ne Mahmud ya gaza bai kai ba daga cikin sharuɗa da addini ya gindaya ma mutum ya kai ya aure? Ibrahim, a sai ba za ka mara wa Mahmud baya ba ko don a kau da shi daga sharrin zina? Shin ba ka tsoro yaron kai faɗa ya fito fili ya faɗa maka ga buƙatarsa, aure yake so, in mun hana shi zai iya aikata komai fa? Shin kana tunanin ba zai san yadda zai zanna da mace ba, amma ka san ya tunkaro ka da maganan? Ko ka manta Mahmud yaro ne mai ilimi da fasaha kuma da basira, kuma yana da ilimin addini. Duk abin da kake tunani bai sani ba, Ƙur'ani da hadisai sun sanar da shi. Haba Ibrahim, a sai kai ma kana da tunani na tauye rayuwar yaro ko yarinya wai da sunan sai sun yi karatu mai zurfi, kuma kana sane da illan da hakan ke iya jazawa yaranmu?
Shin ka san irin halittar da Allah ya masa ne? Kana da yaƙini zai iya danne buƙatarsa har ya shekarun da kake tunani? Kuma kana da dukiyar da damar da zaka ƙarewa rayuwarsa da matarsa komai cikin wadata. Haba Ibrahim, kai tunani, mu a shekara nawa iyayenmu suka yi aurar da mu? Muna shekara nawa aka yi mana auren farin? Tun da ya fara jero mai tambayoyi sai shiru yayi, maganarsu sai ratsa shi take. Cikin sanyi ya rinka gyaɗa kai alamar ya tuna. Shi ko malam cikin sanyi ya ce, to matuƙar dai ba so kake mu yi sanadin yaɗuwar barna a faɗin duniya ba, to abin da nake so da kai, abin da ya fi buƙatar don Allah, wallahi illa ce babba iyaye su kafe kan 'ya'yansu ba za su yi aure ba har sai sun kai wani mataki a karatun boko. Hakan na jawo yawan barna da fasadi a cikin zuri'a, a cikin ɗimbin jama'a. Kai ya jinjina ya ce, to gani kamar yanzu bai nutsu ba da abun gaba ya sa Malam Abubakar ciro wayarsa. Mahmud ɗin ya kira, yana ɗagawa ya ce, ka zo gani a falon abbanka, ina jiranka. To ya amsa tare da tasowa cikin murna ya iso falon. Yana shiga babban gabansu ya zauna a ƙasa kan kafet cikin girmamawa ya ce, baba gani. Abba kam ido ya tsura mai cikin mamaki, shi ko kai ya gyaɗa ƙasa. A hankali baba ya ce, yana da kyau abbanka ya ji buƙatarka daga yana da kyau abbanka ya ji buƙatarka daga bakinka, saboda haka kai ake saurara. Kai ya kuma shafawa sannan a hankali ya ce, abba dama ni dama abba ni aure nake so, kuma Khadija ce nake so, sannan mun gama magana da ita, ni na fi son a yi auren nan kusa. Abba kam tun da ya fara maganar ya buɗe baki da mamaki yana bin shi da ido, shi har tsoro yaron ya fara bashi, wai aure nake so, aure nake so. Malam Abubakar ne ce, to me Ibrahim ka ji? Me ka ji ko? Ba ka ji abin da ya faɗa da bakinka ba? Eh, ya ce cikin sanyi, sannan ya kalle shi cikin kutsura mai ido ya ce, Mahmud, aure kake so ko? Kai ya gyaɗa tare da cewa eh. Abin yanzu dariya ya bawa Abba, shi yasa cikin sanyi ya ce, wato kun gama shirya zancen ku kai da Khadijan, ita Khadijan ta yarda da auren ko? Kai Mahmud ya isa dan duniya. Domin ta karewa ya rinka tsara zancen yadda abun zai tafi daidai, haka ya tsara abun shi ba tare da ta sani ba. Gyara zama ya cikin sanyi ya ce, yawa Abba, dama mun gama maganar da ita, ta ce duk abun da za a yi kar a kira ta don kunya take ji, kuma ta amince da ni, shi yasa ma ta ki komawa gidan Suleiman. Ido abban ya tsura mai cikin son gane gaskiyar zancen, sai kuma ya ce, Khadija ko ta amince? Eh, ya ce cikin ƙarfin hali. Baba ne ya kalle shi cikin sanyi ya ce, to tashi ka tafi. To ya ce tare da miƙewa ya fice abin shi. Malam Abubakar ya juyo gun shi cikin magana irin na manya ya ce, to kaga ka gani da idonka dai, tun da sun daidaita kansu to kar a shiga tsakaninsu. Maganar Khadija kuwa ni ina ga kunya take ji a ce ita bazawara za ta auri saurayi kuma kaninta ɗan, don haka kar ka tuntuɓe ta da zancen. In na samu inna ta samu zama nan da kwana 4 zan je gun Alhaji Sani mu yi magana, zan zo mu tafi da kai ɗin, kuma ko iyayensu mata kada a bari su sani, sai mun gama maganar mu mun gama komai ta sannan za a san da su daga baya. Ƙananan maganganu za su ta yi a kai, ka gane aiko. A haka suka ajiye shawara. Shi ko Mahmud duk abin da ake cikin malam kan kira shi ya gaya masa yadda aka yi komai. Sannan sun je sun samu Baba Sani, shi ma abin da ya ce kenan, sai ya ce Allah ya sanya alkhairi. Sannan sun tsaye da zancen za a ɗaura auren ran da za a yi na Amira. Shi kuma Mahmud yana sane da komai amma bai yi magana ba. To ɓangaren Khadija kuma babu abin da ta sani game da haka. Yau ta kama Juma'a kuma gobe Asabar ne ta kama ɗaurin auren Amira da Amir ɗin. Sai kuma Mahmud da amarya Khadija da bata san da zancen ba. Ran Juma'a kuma aka yi walima mai ƙayatarwa sosai, aka tara ɗanban jama'a, aka ci, aka yi wa'azi, aka sha, aka yi dana sha. Khadija ne cikin sauri ta nufi ɗakin su Mahmud ɗin, cikin ɗan haɗa fuska ta leƙa falon.
Hango shi ta yi yana kwance kan tirisita, daga shi sai tirikwata a jikin shi. Ganin shi hakan sai ta ji wani irin nauyi ya rufe ta, da sauri ta juya tana, "Dan Allah ka fito ka zo ka kai ni Target, zan karɓo ɗinki nan namu gun Yazid, ya ce yana jira na." Cikin kasala ya miƙe tare da rataye rigarsa a kafaɗa, ya fito ya tsaya gabanta. Da sauri ta kuma juyowa don wallahi ba ta son ganin shi a hakan. Shi kuma rigarsa ya saka cikin kasala ya ce, "Mu je ko?" Ita kam tuni ta yi gaba cikin mota ta kuma ciki. Sanyi ya ɗan rinƙa mata hira a hankali, suka je suka karɓo ɗinkunan suka juyo suna dawowa. Tuƙin yake cikin sanyi da korewa, tafiya yake a hankali. Ya kore cikin tuƙi, sun miƙe kan titin da zai hada su cikin Yola. A hankali kamar mai yin raɗa cikin kasala da wani yanayi ya juyo yana kallonta ya ce, "Khadija, gobe fa." Sai kuma ya shiru. Juyowa ya kuma yi tare da tsura mata ido. Ita ma idon ta zuba mai tare da cewa, "A ina jin ka mana, ka faɗa." A hankali ya ƙara rage tafiyar tare da mai da hankalin shi gare ta cikin tsare ta da ido ya ce, "Khadija, gobe fa zan yi aure." Da sauri ta cilla mai harara tare da taɓe baki, ta kuma juyowa cikin yanayi kai yaro ne ta kalle shi ta ce, "Aure, aure, ai ba wasan yara ba ne, kuma ba iya zance ba ne, bare ka ce ka iya. Kai yanzu ko nauyin kalmar baka ji ba har kana cewa gobe za ka yi aure." Tun da ta fara maganan ya tsura mata ido, bakinta kawai yake kallo. Sai dai ta yi shiru sannan ya ce, "Na taɓa miki irin wannan zancen ne?" Kai ta girgiza sannan ta ƙara juyowa fuskar tana kallon shi. "To wallahi ki yarda gobe zan yi aure, insha Allah tare da na Amira za a ɗaura." Ita ma ƙara juyowa ta yi cikin taɓe fuska ta ce, "Ya za a yi na yadda tun da ban taɓa sanin kana neman aure ba, sannan ban ji zancen daga bakin manya ba? Haka zalika kai da sauranka, ina kai ina aure? Shin ka ma san menene aure kuwa?" Fuska ya haɗa nan da nan ya kafe ta da ido cikin haɗa murya ya ce, "Ki shiga taitayinki, ki shiga taitayinki fa. Na gaya miki duk magana da ta zo bakinki wallahi za ki ƙona kanki. Ina gaya miki ki kama bakinki, ki daina ce min yaro. Ha ta na faɗa miki." To fa, sannu sannu yayana, ai kan dole na ce yaro, kai ba yaron ba ne da kai ka ce kar a ce ma yaro, ka ji ka fa. Sai ta kuma sa shi dariya, ta nuna shi da yatsa, sai ta kuma dariya tana faɗin, "Kalle ka fa yaro, ka rinka ba fargaba bare ka gama, baka fara balaga ba balantana ka gama. Ka kalla fa, wai shine har da wani zaka yi aure, amma dai sai in yar ƙauye zaka aura ko yar 12 years. Kai wallahi kai kan ma ba wanda zai baka isa, dan kankane da kai." Dariya take sosai tana faɗin mai abin da ta ga dama kuma abin da ya fito daga bakinta. Cikin tunzura baki ya damƙo hannunta ya matse da ƙarfi sai da ta ji hannunta ya bata sautin ɗas. Sannan zafi ya ratsa ta sai da ta zaro ido waje tare da cewa, "Wayyo hannuna! Kai Mahmud, karya ne zaka yi ne? Ai ka sake min irin wannan muguntan gaskiya zaka karya ni, dan girman Allah ka bari." Shi kuwa ido ya tsura mata sannan ya ƙara matsota yana mai fiki-fiki da ido. Tuni fuskarsa ta juya, ƙara matsota yayi har kamar zai danne ta jikin marfin motar. Murya na rawa ya ce, "Wallahi kina jawo kanki fitina da ba za ki iya ki ci gaba da ce min yaro ba. Wata rana za ki na daman faɗa min wannan kalma da yake ta yaro." Ita dai hannu ɗaya ta sa tana, "Kai da Allah sakar min hannuna, don ni ba sa'ar ka bace. Sai ka jira yar shilan da za ta saura za a auro maka ita. Aha, saboda ni dai ka san na san babu wanda zai baka yarsa kana ɗan ƙanƙane da kai." Dariyar mugunta ya sannan ya fisgo ta sai da ta faɗa jikin shi, ya matse ta cikin ƙirjinsa. Lokaci ɗaya ya fara sake kan mota suna ƙoƙarin afkawa titin ramin. Ita kuwa cikin jin zafin yadda ya mata ɗin, takaici, wannan wani irin raini ne ko iskanci ne, hannu ta sa ta hankaɗa shi, amma ta kasa kwatar kanta. Cikin takaici ta ce, "Mahmud, me haka Mahmud? Ban san iskanci fa, ni sa'ar ka ce ko rashin kunya zaka nuna min? Aikin banza yaro, dan kaga ana wasa da kai sai kuma ka raina mutane, sai raini ya shiga." Kicici nan ƙwace kanta take, amma fa ta kasa karɓan kanta hannunsa, amma ta kasa, sai shi da kanshi ya ga dama ya sake ta tare da juyowa ya kalli titi. Habawa ita kam Khadija faɗa take kamar ta mare shi dan ya cika ta tab, ta cika har makogoro.
A su Khadija an cika tab. Lalle ka. To Bintu, kin wani kasa kunne kina ji. To a bisa haka dai mu tafi. Ta cika fa tabba gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Shi kuwa shiru yayi yana tuƙi, sai zufan da ya keto mai duk sanyin esin nan hannun shi kaf ruwa ya jika. So yake yi magana amma kuma ya kasa, ba zai iya ba. Ko ya ce maganar ma zai yi to ba za ta iya fita ba. Shi yasa kawai ya kame bakin shi kawai ya shiru. Ya ta tsosa kai yana jin ta tana ta bala'i har ta gama cewa ai dole dole a maka aure tun baka ja mana abin kunya ba. Aikin banza aikin wofi, yaro sai jaraban tsiya. Shi kan bai kula ta ba har suka buɗe hanya. Aka buɗe musu gate, yana shiga ko fakin bai karisa ba ta kama murfin ƙofar ta ƙoƙarin budewa za ta fita. Shi ko komawa yayi jin gina jikin sit ɗin, sai numfashi yake fiddawa cikin sanyi. Cikin faɗa ta ce, ka buɗe min in fita don ina da abun yi. Cikin wani irin murya ya ce, in an kifa in gaya miki ki bi ni a hankali. Sun koyowa ta yi za ta danna pin ɗin yadda ta saba buɗewa. Cikin isa ya ce, Allah in kika yadda kika taɓa ni wallahi za ki sha matsa, ba abun da kika iya sai baki. Tunda kin ce ban fara riƙa ba ma ballantana na gama ko aiko bai kamata ki kasa ƙwace kanki a hannuna ba. Komawa ta ta zauna don ji zai kuma matse ta. Cikin haɗa fuska ta ce, wallahi ka buɗe min, ban san magana da kai. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya buɗe mata tana fita. Ta juya ta watsa mai harara tare da jan tsaki, ta juya ta tafi ko kayan bata ɗauka ba. Shi ma fita ya yi tare da binta yana mai ba laifinki ba ne, amma time na zuwa za ki bari. A bakin shiga cikin gidan suka haɗu da su Abba da Malam Abubakar na fitowa. Tare suka ɗan kauce suka ba su hanya tare da gaishe su. Malam Abubakar ya fara amsawa cikin girmama ya ce, Allah ya muku albarka, ya sa haske a rayuwarku. Tare suka amsa. Shi oga ya san wacce addar aka yi musu, ita ko ɗauka ta yi matsayinsu na yaransu ne suka musu addar haka. Suna wucewa Abba ya ce, kai Mahmud zo nan. Ita kuwa cikin gida ta shige abinta. Tana shiga falon anti ta shiga, inda ta samu su anti da su goggo Zara ga su Aisha da su Raihana da Fatima dama sun zo. Anti Raihana tana yar fawa amarya Amira kitso, suna ta hira da nishadi. Tana shiga suka bige da hira suna ta raha har dare yayi sannan sanyi, sannan suka fara farashin bacci. Fatima ce ta kalli Khadija cikin kula ta ce, ni kan Khadija ina ɗinkin namu ne? Kin dawo shiru, kin san har da nasu mami da anti, sannan har da na amarya. Tsaki ta ɗan ja tare da kwanciya tana ɗan kulle igiyar rigar baccinta ta ce, kayan suna cikin motar Mamun, sai gobe zai kawo su. Ajiyar zuciya anti ta yi tare da cewa har na ji tsoro kar bai ɗinka ba. Dariya suka yi tare da kwanciya. Kashe gari misalin da safe misalin ƙarfe 11 ƙofar gidan Alhaji Ibrahim cike yake da makil ɗin ɗimban al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manyan mutane masu faɗa a ji da malamai manya, matasa da yara, kai ko ina ya cika da ɗimbin mutane, 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Haka kuwa cikin gida ma makil yake da 'yan uwa da abokan arziki. Suka deja an tasa Amira a gaba da su Fatima suna ta faman mata tsiya, ita ko tuni ta nemi idanunta ta rasa. Cikin juyawar iska sautin ɗaura auren Mahmud Ibrahim da Khadija Sani Muhammad, ayin Khadija Sani Mahmud ya ratsa kunnuwan illahirin mutanen da ke cikin gidan. Cikin mamaki da al'ajabi aka dinga kallon juna. Cikin sanyi Goggo Zara da ke gefe ta ce, alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi Mahmud, Allah ya taya ka riko. Raihana ce cikin kaduwa ta ce, Goggo, wai wani Mahmud din ne ya aure kuma da wace Khadijan? Lokaci ɗaya kuma Aisha ma ta ce, ni ma an ɗaura min, wai wai da gaske Mahmud ne ya aure? Mami ce ta fito cikin baƙin ciki da haɗa fuska da takaici ta je gaban Goggo Zara cikin fushi kamar za ta yi kuka ta ce, fi sabilillahi Zara, yayanki ya yi mana adalci a ce ina Mahmud ina aure, kuma ko aure zai yi ai sai a nema mai daidai da shi. Ina Khadija ina Mahmud? Khadija da ke gefe cikin mamaki da kaɗuwa ta zazzaro ido waje tare da tafi ƙirjinta, murya na rawa ta ce, wai me kuke faɗa ne? Ban gane maganar ba fa, wai wace Khadija kuma wani Mahmud ɗin? Cikin fushi mami ta ce, waye kuma in ban da ke Akwai wata Khadija ne bayan ke? Kin juyo wa ƙololuwar yaro, kin juya wa yaro ƙwaƙwalwarsa. Antima da ke gefe cikin mamaki ta ce, "Mami, Khadijan nan ne aka aura wa aure da Mahmud?" Goggo Zahra ne cikin haɗa fuska ta ce, "To haramun ne? Ko yayuna ba su kai su yi ikonsu akan yaransu ba ne?" Kamo hannun Khadija ta yi cikin kula ta ce, "Ki nutsu, ki riƙe mijinki. Allah ya sa shi ne mijinki na har abada. Rabbi ya sa sai mutuwa ce za ta raba ku." Lokaci ɗaya hawaye suka ɓallo mata kamar da bakin ƙwarya. Cikin zub da ƙwalla ta ce, "Na shiga uku goggo, na shiga uku goggo, me kuke nufi? Mahmud ƙanina shine kike kira sunan mijina?" Sai kuma kuka mai ƙarfi ya kubce mata, ta faɗa jikin Goggo Zara, ta ciki ta fara kuka mai tsumare da kaji ka san zuciyarta mai yin shi a cikin wani yanayi take. Saboda haka yanayin kukan da na ga tana yi, zan tattara yana wani ma a wannan kuka da take yi, ai dole ne ta tattara ni gaba ɗaya ta bi ta rikice. Haba, dan an aura miki kanin ki shikenan kawai sai ki ce zaki kama irin wannan kuka, sai ka ce wani mutuwa aka yi a gidan. Saboda haka na tattara yanawa yanawa na ba ku guri, sai mun haɗu a littafi na gaba. Irin wannan kukan ni ba zan iya saurare ba. Kawai gabaki ɗayan ku dai ina mai ba ku haƙuri. Gaba ɗaya Khadija ne ta kore mu a wannan gurin don wannan kuka da take yi. Ni kan gaskiya ba zan iya saurara ba. Ai ca nake saƙon mutuwa aka ce Mahmud din yayi, a sai kawai don an ɗaura musu aure sai ta wani rikirkicewa ta kama ma mutane irin wannan kuka. Gaskiya ni ba ni iya zama a wannan gida. Saboda haka ga masu son su zanna su yi kallo, ni dai na tattara kyamara na, kowa sai ya nemo nashi kyamarar ya zo ya dasa. To waɗanda suke daga nesa, kyamara ta dai na tattara kayata, in kuna so sai dai in na dawo, amma dai na bar rikoda zai mana rikodin. Saboda haka sai mu haɗa littafi na biyu don jin yadda za ta kaya. Kamar yadda na sanar da ku, sunan littafin dai kada ku manta, Namiji Baya Kaɗan. To shin littafin zai ci sunansa Namiji Baya Kaɗan ko kuma ba zai ci ba? To gashi dai an ɗaura auren Muhammad da Khadija. Ina fariyar da take yi, ƙanina kai fa yaro ne. To anya ko an san cewar tana tare da budurcinta duk da ta yi aure ɗaiɗai har guda uku? Shin Mahmud kan so fa so so. To wani darasi kuka ɗauka a wannan lamari? A sai so yana ginuwa, a sai so yaɗuwa yake, a sai so hana ganin laifi, a sai so hana ganin shekaru, a sai so, a sai so, a sai so. To haka ake so, ba a san ƙiyayya ya wanzu a cikin al'umma. Yayin da ƙiyayya ya wanzu a cikin al'umma, to hauka tana samun mazauni. Saboda duk lokacin da fushi ya zo cikin zuciya, to bambancinka da mahaukaci babu yawa. Saboda komai za ka iya aikatawa cikin fushi, hankalinka da tunaninka ɓata za su yi. A bisa wannan nake cewa masu saurare, dukkan abin da za ku yi, ku yi tunani, kada ku yanke hukunci cikin fushi. Sannan kuma duk abin da yake faruwa, ina mai ƙara tunatar da ku cewa addu'a ita ce warakar dukkan wata cuta, komin wahalanta, komin rashin jin maganinta, wallahi azim addu'a ita ce maganinta. Bayan nan, ina ma abota sauraron littattafai waɗanda suke cewa littafi baya ƙarewa, ko kuma sun samu littafi guntu. To duk littafin da a yanzu ku gan shi guntu, to ku tuhumi wanda suka karanta. Idan dai har an rubuta labarin, to laifin wanda suka karanta ne, wato mu da muke karanta laifinmu ne. To mu kuma ba ma yin laifi sai masu saurare sun yi laifi. Kun san menene laifin masu saurare? In faɗa? Kun sani. Allah ne na san kun sani. Kawai dai sai dai in za ku ƙi magana, amma kowa ya san gaskiya sai dai ya tauye. Saboda haka soyayya tana iya barin ka ƙi faɗan gaskiya, kana ganinta ko ya take, ka yi fiska abunka, ka share kamar ba da kai aka yi ba. A bisa wannan nake tattaro yanawa yanawa, nake ce muku kar ku ɓata lokacinku wurin sauraron littafin Namiji Baya Kaɗan kashi na biyu, Tare Suka Fito. In fa banda harara, na ce muku banda harara, Tare Suka Fito, kar a yi korafi, kar a ce za a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, Sadiq ya ce kaza, Sadiq ya ce kaza. Saboda haka littafin Tare Suka Tafi. Ni dai a nan gurin, sannan ga wata 'yar takaitaccen nasiha wanda zan yi muku akan wani abu guda. Kowa ta buɗe kunne ko tana ji.
To yi sauri ki koma ki je ki duba abincinki kar ya ƙone. Kamar ke kan ma baƙuwa na ji kina yi ko? Tun ɗazun ake sallama a gida, amma wai an kasa littafi sai ya ƙare. To ya ƙare, sai a je a duba wa ke sallama.